نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar mu ta yau tana magana ne akan wato abin da ya shahi jin tsoron Allah da kuma bin manzo sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. Sa'annan tana magana akan waton karɓa addu'a, wanda wannan huɗubar yana da wuya mu kammala ta a wannan satin da yake tana da gaba biyu. A farkonta yana magana ne akan mu ji tsoron Allah mu bayan Allah. Sa'annan waton a huɗuba tana magana da wasici akan jin tsoron Allah da yi masa ɗa'a. Allah maɗaukin sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoronsa, kada ku yarda ku mutu face kuna musulmai. Ya ku bayan Allah, akwai Sa'adu ɗan Abi Waqqas wanda yake sahabiyul jalil ne, yana ɗaya daga cikin waɗanda waton Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma bushara da aljanna, wanda idan kan rantse cewa shi ɗan aljanna ne baka kafara, domin magana ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Kuma ya halarci Badar, ya halarci Hudaybiya, ya halarci yaƙe-yaƙe daban-daban tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ɗaya daga cikin wato mutane guda shidda ma'abuta shura waɗanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu alhali yana wanda ya yarda da su. Ya musulunta, yarda Allah ta tabbata a gare sa, a farkon waɗanda na musulunta. Imamul Buhari ya ruwaito yarda rahimahullahu ta'ala cewa ma aslama ahadun illa fil yawmi allazi aslamtu fi, wato babu wani wanda ya musulunta face ranar da ni musulunta a ciki, in ji Sa'ad ibn Abi Waqqas. Yace walaqad makastu sab'ata ayyam, wato haƙiƙa na zauna kwanaki kusan guda 7, wa inni la sulusul islam, alhali ina sulusi na musulunci. A urifa Sa'adun radiyallahu anhu bi quwwatihi wa shaja'ati, kuma ya shahara shi Sa'adu dan Abi Waqqas da ƙarfi da zaruntaka, kuma yana ɗaya daga cikin farkon waɗanda suka jefa wato makami a cikin musulunci domin ɗaukaka kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Buhari da Muslim sun ruwaito daga hadisin Kaisu dan Abi Hazim ya ce, na ji Sa'adu dan Abi Waqqas yana cewa, wallahi inni la awwalu rajulin min al-arab rama bi sahamin fi sabilillah. Ina rantsuwa da Allah, ni ne farkon namiji cikin Larabawan da ya jifa da makami domin ɗaukaka kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mun kasance muna yin yaƙi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, alhali ba mu da wani abinci da muke ci, waton face waton abu wanda bai taka kara ya karya ba, ga yaƙi ga yunwa, in ji Sa'adu ɗan Abi Waqqas. Ya ce kuma waton ya kasance shi Sa'adu ɗan Abi Waqqas wanda yake mai tsananin so ga manzo sallallahu alaihi wasallam, waton ya kuma kasance waton wanda ke ƙoƙarin kariya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, yana tsananin soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko a wajen yaƙi aka je, yana ƙoƙarin yi kusa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba domin ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Hamma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi masa addu'a, ya ce, irmi fidaka abi wa ummi, wato jefa makaminka, fansaka wato ta kasance ga babana da mahaifiyata.
Wato wannan wani uslubi ne da Balarabe ke yi ya nuna matuƙar tsananin so gare ka da kuma kana da matuƙar muhimmanci zuwa gare sa. Ya zo a cikin Jami'u Tirmizi daga hadisin Jabir ɗan Abdullahi, yarda Allah ta tabbata a gare sa, ya ce waton Sa'adu ɗan Abi Waqas ya taɓa tasowa zai zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Haza khali, falyurini mru'un khalahu." Ya ce wannan kawuna ne, wanda ya isa ya nuna mini kawunsa. Bi ma'ana kaga wannan ya nuna daraja ga Sa'adu ɗan Abi Waqas, wanda waton Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da shi. A haka kuma waton a aya ta sabka a kansa wadda ke yin nuni akan cewa lokacin da ya musulunta ya kasance mahaifiyarsa ba ta son musuluncin, hatta nuna cewa idan bai tuba ba ya dawo ga addini na asali nasu na kakanni da iyaye, to za ta bar cin abinci. Ya lallashe ta, ya lallashe ta, taƙi. To shine sai ce: "Mahaifiyata, ina kira gare ki, don Allah ki ci abinci, don in rayuwa gare ki ɗai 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 har 100, to sai dai su ƙare, ba zan bar wannan musulunci ba." Akan haka aya ta sabka, Allah maɗaukin sarki yana cewa: "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma." Idan suka yi jayayya gare ka, suka ce lalle sai ka yi musu da'a ka bar da'a Allah, to a wannan lokacin kada ka yi musu da'a, kada ka wato bi dokokinsu a nan. Amma idan ba nan ba, to wajibi ne kai ma mahaifai da'a. Muhallu shahidi a ƙarshen wannan huɗu ba za mu ji akan waɗannan manaƙibu da ke ga wannan bawan Allah sahabiyul jalil. Allah maɗaukakin sarki ya kasance yana yawan karɓa addu'arsa domin kasancewa sama yawan ɗa'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum lima fihi min al-ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.